Yau za mu yi magana akan matsalar takardu a ƙasar Nijar. Kowa ya san, duk ɗan Nijar ya san cewa matsalolin da muke fama da su a Nijar shine na matsalar takardu, wato tun daga kwalitin su kuma da zuwa samun su ma 'yan Nijar suna fama da matsalolin su, ga tsadar yin su a Nijar. Duk inda ka je zaka samu da tsada, kuma zaka samu takarda kana so ka yi ta amma baka da halin yi saboda ta yi maka kuɗi da yawa, kama tun daga kan fasfor da takardun mota da wasu abubuwa da kuka sani. Shi yasa kuka ga mutane 'yan Nijar da yawa ba su san ma mahimmancin takarda ba saboda takardar ta yi musu nisa, kuma ba kowa ne ya nisanta su da wannan takardar ba illa gwamnati. Shi yasa muke da fata cewa wannan gwamnatin da take ikirarin ta zo domin talakawa ne ta gyara wannan matsalar tun daga farko farko, amma har yanzu dai ba mu gani ba a ƙasa tukunna, kuma muna addu'ar Allah ya sa a gani. Yau za mu tattauna akan wannan matsalar ce, so saboda haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu tattauna mu ga a ina ne matsalar take da farko. Da farko dai mu bari mu fara da magana ta karti na ƙasa, wato katin ɗan ƙasa a Nijar. Kowa ya san yadda katin ɗan ƙasa yake a Nijar, ba wani kati ba ne wanda yake da lamba indigene wanda zaka iya samo mutum ka ce wane daga gari kaza yake saboda lambar da ka samu a jikin karti ɗin shi. Za ma ka iya ganin sunan shi da komi, amma in ba hoton shi ka gani ba, ba za ka iya gano shi ta wannan kartin tashi ba, saboda kawai dalilin da yasa zaka same shi ma shine in ya sa garin sa na asali da kuma komi nashi a jikin wannan kartin shine zaka iya samun shi. Saboda kartin mu koda zuwa kai zaka yi dangwale na yatsa a jikin takarda ne zaka yi, ba a jikin wata na'ura ba. Kuma an wuce da wannan yayin a wasu ƙasashe tun tuntuni, ba ma yanzu ba. Su wasu ƙasashe sun wuce da wannan zamanin, sun yi shi ne tun da can zamanin jahiliya da babu na'urori, amma yanzu mu an samu ci gaba da na'urorin ma, kuma har yanzu mun kasa yin wannan abu. In ba kuma manta ba, a kwanakin baya, a cikin shekarun bayan nan da ya wuce kafin mulkin Bazoum, cikin mulkin Muhammadu Isu, akwai wanda ya amshi kwangilar zai zo ya carte electronic wanda za ta ɗauki sunanka da kartin ka na banki da komai ma a haɗa a jikin takarda guda ɗaya, wanda ba takarda ba ce ma za a yi ta ta kashi ce, amma shiru ya cinye kuɗin kuma aka ƙyale shi, har yanzu ba a kama shi ma ya fito da kuɗin. Ƙarshe ma an sako shi da aka kama shi ɗin ma. To kun ga wannan babban koma baya ne akan wannan. Sannan kuma kun san matsalar takardu na Nijar yanzu shine zaka iya yin karti a garin ku da kanka, zaka iya zuwa kartin ta faɗi, in dai baka ce musu ta faɗi ba, zaka iya zuwa ka sake kartin da sunanka a cikin garin naku kuma ba a gane kai ba ne. A cikin region ɗin ku zaka iya zuwa ka sake suna, ka saka sunanka na daɗin da komi, amma ba za a ce ka taɓa yin karti ba saboda babu record ɗinka. Dama kawai a cikin takardu ne wannan kartin take a tare a ajiye, ba wani na'ura wacce za ta nuna cewa eh ka taɓa yin dangwale ko ka taɓa yin wani abu. Kawai zaka zo ka sake ta ne in kai ba da kanka ba ne ma ka ce ka riga ka yi ta, sai in kai da kanka ne ka zo ka ce musu kai na riga na yi karti dama can ta faɗi ne, sannan za su ce maka to ga kuɗi kaza za ka biya domin a fito. Kuma duk a haka ba wai za a yi amfani da lambar kartin ba ne ko wani abu a dawo maka da kartin ka, sunan ka dai zaka ba da yacce ka ba da ɗin nan da takardar haihuwar ka a dawo maka da kartin ka. In kuma ka ce sai waccan za ta zo, sai an yi ta bincike ne a cikin takardu da sunan ka tukunna a je a binciko ka a ganka. Ka tuna ya mutanen da muke da akwai a Nijar, banda ma ƙauyuka, su wane ne ake lissafawa irin wannan sosai? Mai garin ku ne na ƙauyen ku kawai zai ce ya san wane, ya san wane, ya san wane, a shine ma ake gane wasu mutanen. Amma an ba haka ba, dan takardun mu na Nijar ba abin da za a gano mu da su. Wahalar samun takardun ma da kuma wa ka sani wa ya san ka. Misali, zaka je yin takarda, za ka ga ana ce maka inda ka san wani a sama, ni da nake da wane ma yanzu zaka samu takarda kaza, in baka da kaza baka da hanya, ba za ka iya samun ta ba. Har yanzu muna da wannan a Nijar, kuma muna da wannan abu wanda kowa ya sani wannan abu ne da yake da dangantaka da cin hanci a ƙasar mu ta Nijar, kuma har yanzu ba a daina yin shi ba, ana yi. Kowa ya san cewa da in kana son yin takarda sai ka ji ana ce maka in kana da wani, in kuma kana da wani mutum a haka wanda ka sani wanda yake sama, to ba za ka sha wahala ba wajen samun takarda. Ba za mu ce yanzu ana yi ba, duk da yanzu ana kan gyara ne, amma kuma abun ya kamata a ce abu ne wanda aka gyara da wuri, wanda shine ma muhimmi a ƙasa. Kuma kun san cewa rashin takardu yana da alaka da rashin tsaro a ƙasa babba ma, musamman ma takardu na 'yan ƙasa da ake da su a ƙasar mu ta Nijar, wanda kowa ma zai iya zawa yi su ba tare da an gane wane ne ba, kuma da can ka taɓa yi ko kuma da baka taɓa yi ba. Sannan kuma da tsarin layukan mu da muke da su na kira, wanda manuwa zai iya yi wani rijista na layi ba tare da ka haɗa shi da kartin ka ba, kuma kartin naka ko ma ka haɗa shi da ita ba ta da wani amfani saboda ba ta da lamba wanda za a gane ta, kuma ba a jikin na'ura take ba, kawai akan takarda ne take. Ko ma ka yi laifi, kafin a gano kai wane ne ma sai an daɗe tukunna, in dai ba hoton ka ake da akwai ba. Wataƙil ma ko ana da hoton naka ma sai an je ana ta jigiya, ana ta jigiyar mutane, ana cewa wane ya san ka, akwai wanda ya san ka ya zo ya faɗa. So amma a ka'ida inda a ce akan na'ura ne take, da wannan hoton naka za a iya gano kartin ka da bayananka da komai da ka taɓa yi a ƙasar Nijar. Kuma ƙasashen Turawa haka suka yi suka ci gaba. Sai abu na gaba kuma shine takardu na moto da kuma na mota da mashina da ake da su a ƙasar Nijar, wato su kuma wahalar su shine da kuma maganar passport. Shi yasa ko ga 'yan ƙasar Nijar za su yi ta tafiya ƙasashe da yawa na wanda suke makwabta da mu, amma ba su ma san wani in ka ce mai passport ma bai ma san menene passport, sai bayan da ya je ƙasar da ya je ake nuna mishi wulakanci saboda matsalar passport, daga nan zai gane menene ma passport. In ya tashi ya ce zai yi passport din, kuma ka'idojin da aka saka domin a yi passport din sai ga ya gagare shi, ko a gida yake ma kuɗin da aka saka ma, kuma babu wani gari da zaka je kai passport, dole sai ka je ya mai. Babu wata hanya da zaka yi in dai ba kana da dosiye ba ne zaka ɗauka ka kai shi can, to dole sai ka je ya mai, kuma kana cikin ƙasar Nijar. So sai ka lissafa kuɗin da zaka kashe ka gani, wani ba shi da kuɗin da zama zai yi tafiyar kafin ya tafi, ina zai samu kuɗin da zai yi passport? Wani kuma kuɗin ma sai an biya mishi ne zai je ya tafi sannan zai passport. Sai Maganan takardun mota kuma da mashin da kuka gani, wannan ma'aikatan da suke yin takardu dai tun daga na mota da mashin da sauran abubuwa, ma'aikata ne wanda gwamnati take biyan su a cikin kuɗin ƙasa. Kuma kai ɗan ƙasar da za a yi wa wannan takardar kana biyan haraji a ƙasa. In mota kake ja, duk inda ka bi, duk wani tax na gwamnati dole sai ka biya su, kana biya kuma da kuɗin ka. So wannan kuɗaɗen, menene amfanin biyan su da kake yi? Amfanin biyan su dama shine domin a biya wannan ma'aikatan da za su yi aiki su yi muku takardu na ƙasa, su ba ku abubuwan ku domin su nuna ku su wane ne a duniya. To amma kai ne kake son yin takardar mota yau, ko kana so ka yi takardar katafila wanda kake ja, an ce maka takardar katafila sai ka kashe wata jika 200, jika 240, jika 300 kafin ka same ta. Kuma kai ga ka a direbancin da kake ma watakil a wata bakka haɗa jika 100 taka ta kanka, watakil ma motar ba taka bace. Kuma ka je yin takardar mota auto ma an ce maka jika 80 zaka biya ko 120. Kuma ba wai sai ka koya bane ma, ka riga ka koya ne da kanka. Amma je a ce sai ka je ka koya ne, wannan da kuɗin koya wanda kamfani ne nasu mai zaman kansu, wannan ba laifi in sun sa koda tsada ce. Amma takarda ce ta gwamnati zaka je kai, wanda gwamnatin ma'aikacin da yake yin takardar da mutanen da suke aikace aikace a cikin ma'aikatar duka gwamnati take biyan su. Kai kuma a matsayin ka na dan ƙasa kana biyan haraji duk wata, kuma a ce wai gwamnati ta zo ta saka maka tsada akan yin farmi na mota. Bai kamaci wannan abun ba a ce gwamnati ce take. Ko ƙasashen Turawa da suke da wannan abubuwan na takardu wanda suke da tsan tsada ma, musamman wani ƙasashen zaka ji ana euro 1000, euro 700. So wannan dalilin da yasa euro 700 ma bai yi tsada ba a Europe, saboda mutanen da suke ƙasar suna samun kuɗi, kuma duk wata abin da za su samu sun fi ƙarfin a ce ba za su same shi ba, har ya fi ƙarfin su sun kasa yi. So kun ga wannan babbar matsala ce da muke fama da ita a ƙasashen mu, matsalar rashin takardu. Kuma masu mashin da ake zawa a musu awo, yanzu kai fi sabilillahi kai ne ka je ka siyo mashin jika 400, kuma dama da kyar ka haɗa kuɗin mashin ɗin ma ka saye shi, amma an zo an ce maka kuɗin awo jika 40. Ka yi awo an ce maka kana buƙatar plate number, sannan a ce maka kana buƙatar sai ka yi assurance, sannan a zo a ce maka kana buƙatar kai ka samu farmi na tuƙi. Kuma duk wannan kowanne kuɗi ne za ka kashe. A iya awon nan da takardun nan da za ka yi wa mashin ɗinka da wasu assurance da menene, za ka iya kashe wata jika 120 ko 130 ko 150 ko kuma har 200 ma za ka iya kashewa. Kai kuma dama ƙuri kai ka sai da wujanka ko kuma ka sai da wata dabbar ka, ko mutanen da suke hawa mashin mafi yawanci a ƙauyuka wasu na sai da dabbobin su ne ko kuma na tara kuɗin su ne daga inda suka je nema su sayi mashin. Kuma in suka shigo cikin gari ba su da dama su yi amfani da shi saboda ba su da takardu, kuma takardun da aka ce a yi sun yi tsada ne, su ba su da halin da za su yi takarda. Yau a ce mutum ɗan Nijar ne, ɗan ƙasa ne, mutanen da suke awon mashin da wanda suke takardu duka gwamnati tana biyan su, kuma wannan mutumin ɗan ƙasar yana biyan haraji, musamman ma mutanen ƙauye, ba wanda ake tsallakewa wanda baya biyan haraji a ƙasar Nijar in dai a ƙauye yake. Dan in ka ki biya ma da ma'aikaci za a zo ma. Kuma a ce ka sayi mashin, a ce wai gwamnati ce za ta yi maka takarda, wai sai ka kashe wajen 100 da wani abu sannan za ka samu wannan takardar, kuma an san cewa ko jika 50 baka samu a wata. Shin ta ne za a yi a samu kowa ya yi takardu? Kenan bayan da za a yi takarda. Amma inda takarda ake wa mashin, kowane mashin an ɗauki serial number nashi, an san waye siyo shi, waye amfani da shi, ko da tsintar shi aka yi a daji an je an yi ta'addanci da shi, za a iya cewa wannan mashin din na wane ne, wane ya saye shi, kuma ga lamban nan, ga takardar da aka yi, shi ya amshi wannan mashin din. To kun ga kenan dama gwamnati kafin ta yi wa mutum takarda sai ta ɗauki wannan lambobin da ake a jikin injin mashin, wanda bayan da za a yi a canja su, bayan da za a yi su fita. So kun ga kenan daga an zo ma za a ce wane ne ya saya, an aje a kama mutumin nan a ce kaiwa ka ba mashin ɗinka, in sata aka yi ya faɗi. Kuma in satar mashin ɗinka aka yi irin wannan halin, dole sai ka je ka kai report, saboda ka san mashin ɗinka dama da takardunka ne. Kenan dole ka kai report ka ce wani ya sace shi, ko da an yi ta'addanci ba za a zo a kama ka ba. Amma gwamnati ta zo ta tsula kuɗi akan takardu, kuma ta ce mutane dole sai sun yi, sosai a kenan za su yi su. So wannan shine babbar matsalar da muke fama da ita na tsadar takardu. Yanzu yau inda gwamnati za ta je ta mai da awon mashin da takardu da wani mai duka jika 15, kowa ya zo ya yi, shikenan da gudu mutane za su je su yi. Ka sai mashin jika 400 ma an ce maka ga takardar da za ka yi ka shiga ko ina da shi, baka da matsala, kana kan doka, wani abu zai tayar maka da hankali? Ba abin da zai tayar maka da hankali dan jika 15, ko kai ne ka je ka nemo. To amma an zo an saka mata kuɗi wajen 200, ina kai ina yin ta? Kai da ka haɗa mashin 400 ka kusa biyan rabin kuɗin mashin ka je ka yi takardu kawai. To kun ga kenan mutane ba za su yi su ba, ba za su bi doka ba kenan, tunda gwamnati ta tsaurar dokar, ta kawo kuɗi ta saka, kawai neman kuɗi ne take, ba wai tana so bane a samu ci gaba da tsaro a ƙasa kenan. So wannan shine matsalolin mu da muke fuskanta, kuma har yanzu shine gwamnatocin mu basu gane ba, suka ƙi gyarawa. Sun gane ma watakil da gangan ne, amma suka ƙi gyarawa. Kuma gwamnatin CNSP da ta zo ta yi ragi, ta ce ta rage kuɗaɗe akan wannan takardun, ta rage na jika goma goma ne ko me ta rage ma akai, wanda aka ce na wata 3 ne, bayan wata 3 kuma aka koma yanda suke. To kun ga wannan babbar matsala ce. A gwamnatin da ta zo take so ta yi wa ƙasar ta tsari, ta san su waye jama'a ta, wane ne in yayi laifi za a kamo shi da wuri. Muhimmanci takardu ya kamata ta fara ba muhimmanci, domin in babu su ya fi komai haɗari a ƙasa. Mutum zai iya zuwa ya barna ba amma san shi dan ina bane, ko da dan Nijar din ne ma ba za a gane shi ba. Kuma in kana da thumbprint naka na zanen yatsa, inda ka taba duka, in aka yi scanning din thumbprint ɗin nan, in takarda ta zamani ce, duk inda aka je aka nuna thumbprint din a jikin ordinator, za ta nuna cewa kai ne wani ka taba waje kaza, kuma babu shakka, domin thumbprint din kowa daban-daban, zanen yatsar kowa daban-daban yake. Ya kamata ƙasar mu da yan ƙasar mu su gane.
Gaskiya su duba. Allah ya sa mu dace. Ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaba irin wa'annan bayanai da muke kawo a ƙasar akan ƙasar mu ta Nijar. Kuma muna son ƙasar mu, Allah ka ba mu ci gaba mai ɗorewa mai amfani. Kuma mun gode sosai.